بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan makaranta mai albarka, a Madarasatu Tarbiyatul Aulad Islamiyya Gigimi gidan Madugu, wanda muke gabatar da karatun Badaru Zaujai wa Nafahatul Haramai fi Mazhab Sadatul Malikiya, a littafi wanda ya ƙunshi tagomashi da tsaraba ga waɗanda suke masu aure. A yau Talata, kamar yadda yake, za mu tashi, idan ba a mance ba, za mu tashi faslun fi ma yajibu alaihi nikah wa man la yajibu alaihi. Mun yi karatu akan fasalin wanda ya gabata, wato kwaɗaitarwa akan gauraye su yi aure. To sai darasi na gaba shine darasin da zai mana magana akan fi ma yajibu alaihi nikah, cikin wanda ya zama wajibi, alhamdulillah, ya yi aure, wa ma la yajibu alaihi nikah, da wanda ma auren bai wajaba a gare shi ba. Alhamdulillah, mala ya ce akwai wanda aure wajibi ne a gare shi, kamar irin wanda za a gan shi geme geme, ga gemu, ga kuɗi, ga karatu, ga kaga ba abin da ya rage masa wannan me sai aure. Sannan akwai wanda kuma aure ba wajibi ba ne a gare shi. Wani haramun ne ma ya auren, wani haramun ne ya ƙara aure. Duk za mu ji waɗannan sunfi kala-kala a cikin wannan babi insha Allah. Qala Ibn Rashid fil muqaddimati, Ibn Rashid Allah ya ƙara masa yarda yake faɗa a cikin muqaddima. Qala Allah azza wa jalla, yake cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, har zuwa ƙarshen aya. Yake cewa huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, daga rai wanda yake ƙwaya ɗaya. Shine wani rai? Ran Annabi Adam. Sannan kuma aka ciri na Hawwa'u daga wannan ran nawa? Annabi Adam. Sannan kuma aka yi ta bubbugar da al'umma. Mala ya ce fannikahu alladhi huwa al-ghashyanu jabalullahi al-khalqi alayhi bima raqiba fihim min ash-shahawati. Mala ya ce auren da ake magana, wanda da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya zama dutse abun hawa, ma'ana dutse wanda ake hawansa domin me? Bima rakaba fihi min shawati, abin da ake hawawar da sha'awa zuwa ga wannan me abun na mai aure, li yakuna bihi nasal, dan ya zama an bubbugar da mai nasal, su ne tsatso. Zaka ga kowanne dangi suna da tsatso, suna da abin da yake na family da sauransu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ko Allah ya ce muka sanya ku kabilu kabilu da sauransu. A malam ya ci gaba da cewa yukmalu ma qadarahu min al-khalqi, domin cika abin da ya kaddara na daga wato ainihin halittarsa. Wa abahahu fi shar'i ala wajhayn, sannan Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zama mai shari'a ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, na farko, aqadun nikah, shine kulla auren. Na baka, na aurar wada ɗanka yata, ya ce me? Na karɓa. Shine wannan siga ta me? Ta farko. Wasani, siga ta biyu, a milkul yaman ko malikul yamin ko mulkul yamin, mallakar da daman ka ce, ma'ana ka mallaki baiwa, kana da baiwa, wannan ta halasta zuwa gare ka domin me? Wato kadarar ka ce. Fala yahillu li istibahatul farji bima ahada hadaini alwajhain, wato farji ba shi halastuwa sai ko ta fuskokin nan guda biyu da muka ambata, imma aure, imma kuma ya zama mai wato ainihin an samu wato mallaka ta hanyar mai bauta. Da ana yin bauta ko da an kaje kasuwar Kurmi akwai turke turaku na bayi, ko kasuwar Ƙofar Mata, a nan turakun bayi yake.
Inda ake sai da bayi na nan Kano da sauran gurare, da ana sai da bayi. Zuwan Turawa su ne suka haramta bauta. Tun bayan sun bautar da baƙar fata, sai kuma suka haramta bautar. Amma a Musulunci, Musulunci bai haramta bauta ba, Musulunci bai haramta ba. Amma su Turawa sai suka haramta bauta. Malam ya ci gaba da cewa, qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ke cewa, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina hum, sune waɗannan waɗanda li furujihim hafizun, suke kiyaye farjojinsu. Ma'ana siffar muttaqai da Allah ya lissafo mana ko qad aflaha almu'minun ko allazina hum fi salatihim khashi'un, har izuwa ƙarshe, har izuwa nan inda Allah yake cewa mu'minai su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu, ba sa yin zina. Illa ala azwajihim, suna barrantar da farjojinsu ne ga matekunsu, azwajihim matekunsu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka. Wani yake cewa menene abin da dama ta mallaka? Ko shi ya zaci ko kuɗi ko takobi ko a'a, abin da damar ka ta mallaka, ma'ana ainihin da ka je kai yaƙi ko ka siya da kuɗinka na harkar bawa, baiwa ko bawa, duka sun zama mai mallakinka. Fa innahum ghayru malumin, waɗannan su ne ba ababen zargi ba. Amma fa man ibtagha wara'a zalika, wanda duk yayi abin da yake waya haka ya biya bukatarsa, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, masu wuce iyakokin da Ubangiji ya kaddara. To mala ya ce fa amman nikahu, to shi fa aure, fa innahu bil jamalati muraggab fihi, yace abu ne mai kyau, abun kwadaitarwa a ce. Yanzu ka ga mutum na sambatu, abinda za ka fara tambaya, yana da aure ko ba shi da aure? Kamar wannan yaron babba da kullum kake sambatu, abun a tambaye ka ne, kana da aure ko ba ka da aure? Nema yake ko? To kaga irinsu ne za a tambaya. Kamar yan matan nan da suke suma, duk irin abin da duk malam ya ce, to abun kwadaitarwa ne zuwa ga a ce mutum abu mai kyau yana da aure. Na fata an fahimta. Wa mandubun ilaihi, sannan kuma mandub ne, ma'ana an ce mandub abu ne wanda yake abun shi ma soyuwa, mandubi, in baka yi ba a laifi. Na kawo malamai a baya, kamar yadda na kawo muku sunan littafi na taron malamai gwagware da aka taɓa yi a duniya, ulama'ul uzza alladhina asaru ilma ala zawaj. Mala yake cewa khilafu ahlil zahiri, wannan ya zama ya saba wa ma'abota ne ahalin zahir, ma'abota zahiriya, su ne ahalin yan zahiriya. Wata tafiya ce wacce su duk abin da ya zo a zahirin Ƙur'ani shi suke kai. Misali daga ciki, kamar inda Allah yake cewa ɓarawo da ɓarauniya faɗahu aidiyahuma, ko kuma wata ruwa ta zo da aimanahuma, a yanke musu hannu. To su a zahiriya sai suka ce ana nufin a yanke musu hannu tun daga nan. To kaji su ra'ayin zahiriya, shi su suna kallon abin da ya zo a zahiri. To sabanin kuma ahlul hadis da kuma sauran waɗanda suka biyo mazhabobi na a'immal arba'a. Mala ya ce fi qaulihim, a cikin faɗinsu, su sun ce aure wajibi, dole ne a aure a gurin malaman zahiriya, saboda ayoyin nan da muka karanto. Innahu wajibu, suka ce shi wajibi ne. Wa dalilu ala zalika, dalili ku abu sa haka, min kitabillahi azza wa jalla, shine daga cikin abin da aka kawo na littafin Allah, annahu khairun fihi, cewa alkhairi ne a cikinsa, bainan nika, abin da yake tsakanin aure, wa mulkul yamin, ko kuma abin da dama ta mallaka. Faƙala yake cewa fa in kiftum Allah ta'dilu, idan har kun san ba za ku taɓa iya adalci ba, to fa wahidatan, sai ku aure ɗaya. Amma ai rago ne yake auren mace ɗaya ko?
Haka ne.
Jarumi kamata ya haɗa mata huɗu huɗu ko? Yawwa. Allah ya fara ce mana masna wasu lasa. Kaji ba? Haka Allah ya ce.
Idan ka san kuma adalcin fa ba zai taɓa yiwuwa ba ko ka yi nufi. Allah ya ce walau harastu, ko kun nufi za ku yi adalci, to ba za ku taɓa iya ba. Sai dai abin da kai, sai dai kada ka karkata. Yanzu misali, da matar da idan ka dawo daga aiki za ta karɓi jakarka, ta karɓa hannu biyu, ta ajiye ma, ta killace ma, da wacce za ka je ka aji, kai za ka je ma da kanka, ‘ya'yanta yau su yaga ma waccan takarda, gobe su yi ma fitsari a hula, jibi su manna ma tuwo. Ai dole ka ji bambanci ko? Za ka ga waccan ta fi kula da kai, kai ma sai ka ji ka fi kula da ita. Wannan ɗan adamtaka kenan. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace. To Allah yake ce mana fawahidatan, to sai mutum ya auri ɗaya in ba zai iya adalci ba, aw ma malakat aymanan, ko kuma aymanukum, ko kuma abin da damar ku ta mallaka. Da bambanci tsakanin zama da baiwa da mata. Abin da ya zo a Hausance, in ka ji ana sadaka, ita baiwa kenan. Ita ce baiwa. Akwai kuma wato uwar gida, matarka kenan, wacce duk shari'a ta baka dama kai duk abin da kaga dama da su. Daga ciki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ta nan ko Mariyatul Qibtiyya. Kowannen mu nan yana da labai, yana da tarihin haka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Malam yake cewa wa mulkil yamani laysa biwajib, amma mallakar abin da yake na baiwa laysa biwajib, ba wajibi ba ne, bi ijma'in, da abin da yake na ijma'in malamai. Wala yasihu tahdhiru baina wajibin wa ma laysa biwajib. Ba a wato tsoratarwa ko gargaɗi ga abin da yake wajibi da wanda mai ba wajibi ba. Wanda suka tafi akan cewar aure wajibi ne, kaga su ne za su yi gargaɗin dole a yi aure. Waɗanda suka tafi akan cewar ba wajibi ba ne, to su ba za su tilasa ma sai ka yi aure ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To daga ciki malam yake cewa, daga cikin wannan malam yake kawowa yake cewa li'anna zalika mukrijun lil wajibi anil wajibi. Li'anna zalika, domin hakan, mukrijun lil wajib ko mukrijan lil wajib, ya fita daga cikin abin da yake na mai wajibi, anil wajib, daga wajibi. Cewar ba aure ba dole ba ne sai kai aure. Idan za ka iya mallakar kanka, to ba sai lalle kai aure ba. Idan kuma ba za ka iya mallakar kanka ba, to kafin kai auren ma sai ka hada da azumi ko? Haka ne ko? Bayan azumi da leman tsami da kanwa da duka dinga sha, shine zai maka maganin sha'awanka. Ina fata an fahimta. Manzon Allah yake cewa mu yi azumi kuma mu dinga yin gabdul basar. Sai mun ke yin me? Gabdul basar. Kada ka ga 'yar mutane ko matan mutane ka kura mata ido. Mata ma Allah ya ce a gaya musu kar su ga mazajen mutane su dinga yi musu kallon ƙurulla. Haka ne ko? Malam ya ci gaba da cewa, malam yake cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Kamar yadda muka ja wannan aya, su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu, ko ga farjojinsu masu kiyayewa ne, har zuwa ƙarshen aya. Fadalla zalika ala anna nikahu ghayra wajib. To wannan aya ita ta yi nuni zuwa ga cewar me? Aure ba wajibi ba ne. A faɗin malam cewar aure ba wajibi ba ne. Li'anna man hafaza farjuhu an zina, duk wanda ya kame kansa ga barin afkawa zina, bi mulki yaminihi, da mallakar abin da damarsa ta mallaka, ita ce baiwa, aw bi istighna'ihi anin nikah, ko ga wadatuwarsa ga barin aure. Duk wanda ko ya wadatu ga barin yin aure, abin ya dinga rubuta waccan aya ce yana sha. Zuyina lin nasi hubbu shahawati ko minan nisa'i, har zuwa ƙarshe, 1111, a dinga rubuta ana sha. Wanda duk iji baya buƙata aure, domin ɗan adamtakar mutum ba zai rayu ba sai da mace, mace ba za ta rayu ba sai da namiji. Shine abin da Allah ya hukunta, kuma kowanne da irin abin da yake buƙata ga ruhin ɗan uwansa na auratayya.
Kuma Allah ya sanya ba a yin aure sai an wasu sharaɗoɗi. Allah madaukakin sarki ya samu. So sai ya zamanto cewar ai ya zo ko Annabi Yahya ya kasance sayyidan wa hasura ko, wanda shi malamai suka ce bai buƙatar mata. Malamai sun yi maganganu suka ce ba bai buƙata ba ne, kawai dai bai auren ba ne har ya koma zuwa ga mahaliccinsa. To amma kalmar sayyidan wa hasura ita tana nuni ne zuwa ga wanda kwata-kwata bai buƙatar ne mace. Amma dai malamai sun yi maganganu. Sai Annabi Isa, wanda shi ma har Allah ya ɗaukaka shi zuwa ga sama bai aure ba, amma in ya dawo zai aure daga baya, zai haifi ‘ya'yaye har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi rayuwarsa. Mala yake cewa taujihul madahi ilaihi min Allah azza wa jalla, wannan fuskantar da yabo ne zuwa gare shi daga Allah. Fa idza thabata bi hadhihi al-adillati, idan ya tabbata ga waɗannan adilla, dalilai, annan nikahu ghayra wajib, cewa aure ba wajibi ba ne, wa'lam anna al-awamira alwarida fil qur'ani bin nikahi, ka sani duk wani umarni da ya gudana a cikin Qur'ani na umarni da ai aure, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin sa, fankihu ma daba lakum minan nisa da wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum, lasta alal wajib, ba sa nuni akan wajibi. Na fata an gane. Hadisi na manzon Allah sallama yayi mana nuni akan idan budurwa ta isa aure a aurenta, idan aka ikama sallah a tada sallah, idan mutum ya mutu a yi gaggawa kai shi kabarinsa a binne shi. Wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan malam ya ci gaba da kamana yake cewa ba wajibi ba ne. Fahaya alal nadabi, wannan yana ga wato abin da yake mandubi ne. Wa dalilu ala zalika, dalili ko abu sa haka, hissu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala nikahi, kwadaitarwar ma'aikin Allah da yake cewa me a ya aure, wa nahyihi ana tabattuli, da halin manzon Allah ga tabattuli. Ina ma'anar tabattuli? Zama ba aure. Sai ka ga idan ka ga tuzurin da ya riƙa ya riƙe kamar rikakkiyar kuɓewa ko haka, ita ma idan ka gama ce. Shi sa hadisin da muka gabata a cikin babin da ya gabata, manzo Allah yake cewa Allah ya tsine wanda yake yin tabattuli, wanda yake zama mai ba aure, shi kawai ce zai rayu ba aure. Duk da malamai sun ce hadisi ne da ifi ko munkari. So Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da kawowa yake cewa wa huwa tarkun nikahi, shine in an ce tabattul shine tarkun nikah, barin yin aure, mutum ce ba zai aure ba. Faqala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah yake cewa man tazawwaj, duk wanda ya aure, faqad istakmala nisfu dini, hakika ya cika rabin addininsa. Falyattaqillaha ta'ala fi nisfi sani, sai ya ji tsoron Allah a cikin ragowar. Yanzu duk karatun da kake tashi kai kiyamun laili, kai ta karatu kana na bulbuli, mai aure ya fi ka. Ka kwana kana sallar dare, mai aure minti 2 ta ishi rushe maka wannan kwanan da kai, saboda falala, saboda addininsa ya cika rabi, sai ya ji tsoron Allah ta raguwar rabu. Haka Allah maɗaukakin sarki, haka manzon Allah ya gaya mana. Amin. Wa ma'ana zalika, mala ya ce amma ma'anar haka, wallahu a'lam, Allah shi ya barwa kansa ne, annan nikahu, shi aure, yu'fal mar'u an zina, shine ke kame mutum gabarin zina, wal ifafi ihdal khaslatayn allatayn dammana rasulillahi sallallahu alaihi alaihim aljanna, sune abubuwan da suke sanya mutum kamewa zuwa ga abinda zai kai mutum zuwa ga samun aljanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kansu, abubuwa guda biyu. Man waqahu Allahu sharra isnaini walajal janna, duk wanda Allah ya kiyaye sharrin abubuwa guda biyu to zai samu aljanna. Na farko shine ma baina lihiyaihi Wa ma baina rajulaihi, tun daga gemunka idan Allah ya kiyaye ka har zuwa kafanka, to ka dace, za ka samu aljanna. Ma'ana sharrin bakinka shine tun daga gemanyarka, ma'ana tun daga bakinka idan ka kiyaye har izuwa ka je kan kafarka, ma'ana ka wuce su farjinka da sauransu, to ya zama mai za ka samu abin da yake na cikuwar lada zuwa da zai kai ka ga samun aljanna wacce take mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa ziyadatul idahi, ƙarin bayani akan abin da yake na faɗakarwa, wa bil jumlati, da abin da yake a dunkule, an nikahu lil qadiri, aure ga mai iko. Yanzu kai kamar kai da kullum kake fita ka nemo, kuma kana kallon 'yan matan mutane ko ka tare su, to aure wajibi ne a gare ka. Eh, alai idza lam takul lahu hajatun ilayhi mustahabun inda ahlul ilmi. Amma kana neman kuɗi, amma ba ka da buƙata, ba ka tara ƴan kowa, ba ka jin ƴan kowa tana burge ka, to aka ce a gare ka mustahabi, an so ka yi auren. An gane? Hadisi ya zo kamar yadda Abu Hamid al-Ghazali, Shekul Islam, Hujjatul Islam, ya kawo cikin Ihya'u Ulumuddin, ya ce sai na Umaru dan Alkaddabi ya ce ko zai yana zai wato ainihin yi nadama a ce mutu bai da aure. Mu'adhu bin Jabal ya ce ko da ya rage a ce kwana 10 ya rage a rayuwa in koma zuwa ga mahalicci na, to zan ko da ina kwance ban da lafiya zan so a ɗauran aure in mutu mai aure, kadaran alkiyama a tashi zangareren layi a ce wannan na gwagware ne, su malam babba a biyo layi na gwagware ne. Ka gani? Ya ce to ba zai so wannan ba. Allah madaukakin sarki ya iya mana. Yake cewa ga wanda yake shi ba shi da iko, shi kuma amma yana buƙatar auren, to me aka ce? Shi kuma sai ya ta'azumi kamar yadda muka faɗa a baya. Malam yake cewa wa ruya an Umar bin al-Khattabi, to ga ma maganar dan al-Khattabin ta zo, Allah ya ƙara masa yadda, ya kulu yake yana cewa inni la atazawwaju al-mar'a, ni zan auri mace, wa ma li fiha hajatu, kai ko da bani da buƙatuwa ta dan adamtaka ga mace, wa ada'uha, ko da ba zan sadu da ita ba, wa mashtahaitaha, da duk wani abu da ka sani na rayuwar auratayya, ko da ban da buƙatuwar haka zan aure ta. In mutu mai aure ya fi in mutu gauro. Wato shi fa gauro da ka gan shi ma ya fita daban. Shi gauro ko gauruwa ba da ka gansu sun fita daban. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu dace. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala. Na mu kwana a nan saboda ba a fara da wuri ba. Nan gaba sai muke fara da wuri insha Allah. Sai mai su tambaya. Ake cewa wannan tana cikin gaɓar karatunmu, suwaye ba za su yi aure ba? To wannan tambaya tana cikin karatun da insha Allah za mu yi ta. Wanda aka ce ba zai aure ba kwata-kwata, ba shi ba aure, musulunci ya haramta masa, sai dai akwai wasu gaɓoɓi wanda za mu zo kansu, kamar irin abin da malaman fiqh suke cewa mutumin da na farko shi bai da buƙatuwa zuwa ga mace, kuma bai da ikon yin auren ta hanyar ɗan abin da yake na rayuwa, kuma ba zai iya sauke duk wani haƙƙi da Allah ya ɗora masa na macen ba. To malamai sun sako wannan irinsu su ne wanda aure kan iya zama haramun a gare su. Ba haramun na wanda a gurin malaman fiqh sukan ce haramun, amma ba haramun wacce Allah ya haramta ta kai tsaye ba. Ina fata an fahimta. To insha Allah za mu zo a cikin wannan babi, za mu ji su gabaki ɗaya, malam ya yi bayani a kansu. Na. Na. Wannan yake cewa ko assalamu alaikum malam, ya halatta musulmi ya auri kirista?
Allah ya ƙara mana lafiya.
Sha wuce.
Amin.
A wuce wannan ba.
Wannan karatu ne wanda ya wuce ko mun yi shi a baya. Ai ya halatta mutum musulmi ya auri ahlul kitabi. Wacce musulunci bai yadda ba ita ce wacce take ba ta da addini, arniya a Hausance, pagan ko? Amma in dai tana ahlul kitabi ce, kamar arnan nan na Badawa, za ka iya zuwa ka zaɓa sai ka aura. Amma ga namu kwando-kwando, ba za mu baka shawarar ka tafi ka auro arnan nan ba. Za mu so ka zauna ka auri ga namu nan cikin kwando-kwando. Amma an ka auri bi namu, sai ka iya sirka da aljihun bayan. Allah ka samu dace. Na'am, na'am. Ku dinga yin rubutun manya dan fani ido na ba gani yake sosai ba.
Sai ka ce rubutun likita ko likita.
Wannan yake cewa, take cewa ko, "Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam." Amin, Allah ya gafarce mu baki baki ɗaya. Menene hukuncin mace da ta menene ta kasance mai azumin Litinin da Alhamis, kuma tana budurwa? To, ai wannan ai abu ne a fili ko? Ina ganin ko budurwa ko saurayi ko yaro ko tsoho, ai ba wani iyaka ga wata ibada a ci ga wata ibada lalle lalle wata ibada ce ta wasu keɓantattun mutane a musulunci ko babu haka. Sai dai idan mutum ya yi wannan ibadar zai samu wannan ladan, ko kuma idan yaro ne, kamar wata lokaci ma'aikin Allah sallama ya zo cewa ta wasu mutane, sai manzo Allah ya gansu, sai ke tambaye su suwaye waɗannan, sai suka ce mu musulmai ne. Sai suke tambayarsa shi wane? Ma'aikin Allah ya ce ni annabi ne. Sannan sai wata mace ta ɗauko wani yaro ta ɗaga shi ta ce akan wannan yaron akwai aikin haji? Sai manzo Allah ya ce eh, amma idan ya hajjin ladan naki ne. Kaga da wannan zai nuna ma babu wata ibada da za a ce an keɓance ta ga wani zai ga wani ba zai ba, sai dai mai a ce ga yanda aka tsara abun. Shi sa da a Hausa muke cewa azumin tsofaffi ko da sallar tsofaffi. Bahaushe ne kirkiri wata sallar tsofaffi da azumi. Shi tsoho abin da addini ya sanan masa ya zauna ya huta in ya kai tsufan da ba zai iya azumi ba. Amma wannan azumin Litinin da Alhamis, musamman ma kamar yadda ta zo a kan gaba tambayar, ni ina ganin a nawa fahimtar bayan gama gari kowa ya yi, to min babin aula dama saurayi da budurwa wanda ba su da aure suna ta san aure kuma Allah bai ba su dama ba, sai su zama suna yin wannan azumi na Litinin da Alhamis, ko su nemi lemon tsamunsu da kanwarsu. Ina daɗa mai wannan shine sinadarin da zai ke yin zama relief ko ga ɗan adam takarka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Shine a ce sha'awar mutum wanda zai samu sauƙi na sha'awar da yake, duba da yanayi na rayuwar da Allah ya sanya mana sha'awar, kowa da irin tasa. Akwai wani wanda ya ce, "Malam, ni in ne azumin Litinin da Alhamis ɗin maji nake kamar murɗa mun sha'awar ake yi." To kaga wannan sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma akwai su, haka ne, akwai su. Shedan ne yake zuwa yake ƙara su. Wannan sai mu ce madadin lemon tsami ɗaya sai su ƙara uku. Amma fa idan mutum ya kusa aure sai ya nisanci lemon tsamin, kuma sai sa sai ko kuma ka dinga haɗa da zuma. Ita magani ce amma kuma tana sinadari ce a jikin ɗan adam. Na, to wannan shine. Kuma azumin Litinin da Alhamis an same shi ne daga ma'aikin Allah kamar yadda yake, kuma yana da kyau muke yin azumin Litinin da Alhamis, abu ne mai kyau. Allah ka rufa mana asiri. Na.
Nan ga rubutu da gani. Wallahi.
Cewa ko malam, da yawa suna cewa sha'awarta tana ɗaukewa idan tafiya yi ba ta jin sha'awar namiji a rayuwarta. Akwai wata a wata makaranta da na koyar wata unguwa, sai take mun tambaya kamar makamanciya haka. Ta ce a ranar da ta yi mun wannan tambayar, take cewa ta kasance namiji ne gab da a sha ruwa, sai namiji ya yi mata magana. Da ya mata magana sai sha'awar sa ta kama shi, ta kama ta, har ta ji kamar ruwa ya zuba daga jikinta. So take neman ƙarin bayani. To kaga wasu haka ne, wasu idan suna yin azumi sha'awar tana yin ƙasa. Saboda me? Dama shi azumi yana karya dukkanin wasu garkuwa, amma kuma ƙara lafiya yake. Da yawan mu ba su fahimci haka ba. Azumi ƙara lafiya yake yi sosai da sosai. Kuma musamman yadda muka kai azumin, mu ne dankali da kwai, mu ne doya da kwai, mu ne lemo, mu ne zo, mu duk sauran waɗanda duk fa vitamin ne wanda yake ƙara gina jiki. Ina fata an fahimta. To ana samun irin wannan, ana samun wanda kuma sun fice wannan. To duk yanda aka samu mutum, aka samu hali, so dai in Allah ya hore masa ya yi aure. Kai in ma ana.